أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake sada ku a dai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar wannan duniya ya yi mana wasiya da riko da su, inda yake cewa: na bar muku nawaya guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban bakon Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akramakallah, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To malam, muna muku barka da isowa.
Barka dai malam.
To alhamdulillah. To masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri ɗin kamar yadda aka saba. A zama da gabata mun ji malam yadda ya yi mana magana dangane da sallah ta jam'i. To insha Allah za mu so ku biyo mu domin jin sauran hukunce-hukunce da suka shafi wannan ɓangare. Saboda haka muna fatan za ku kasance tare da mu tun daga shi wannan farkon shiri zuwa ƙarshensa da ma sauran shirye-shirye kamar yadda aka saba. To akarmakalla, mun sake dawowa zuwa gare ku. Sannan kuma muna ƙara taya ku murna dangane da wannan zaga wannan wata mai girma, wato wata na haihuwar Manzon Rahama sallallahu alaihi wa sallam, da kuma imami da ko kuma ɗaya daga cikin waɗannan imamai da ya yi wasiya da su, wato shine Imam As-Sadiq alaihi salam. Saboda haka muna taya dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya dangane da wazawan wannan wata mai tarin albarka. To akarmakalla, ban san ba ta ina za ku shiga yau, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Da farko muna taya dukkan al'ummar musulmin duniya baki ɗaya murna da zagayowar kwanaki na haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A hannu guda kuma ita wannan rana ta haihuwar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta dace da ranar haihuwar jikanta Al'imamu Ja'far as-Sadiq alaihi salatu wassalam, wanda al'amari na haihuwar manzo sallallahu alaihi wa sallama abu ne wanda yake a tsakanin malamai akwai kaman muhimman mahangu guda biyu.
Na'am, gato.
Mashuhuri ko kuma mu ce ijma'i. In muka ce ijma'i dole zai zama a kowanne muka cire. Amma ba mu bar shi ashhar.
Na'am.
A wajen Shi'a Imamiyya shine ranar 17 ga watan Rabi'ul Awwal aka haifi Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Kulaini ya kawo bayanin cewa ita ma wannan magana ta ran 12 ga wata.
To.
Ka gani?
Na'am.
Mafi yawa daga malamai na Ahlus Sunna sun tafi akan cewa an haifi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ranar 12 ga watan Rabiul Awwal.
To ga wata ma.
To idan muka kalli wannan da mahango guda biyu, sai muga cewa dukkaninsu ba abubuwa ne na wata matsala ba, ba matsala.
To ga wata ma.
Shi yasa zaka ga misali aka ma sanya ita ranar 12 ga watan Rabiul Awwal.
To 12.
Ranar 12 ga wata, daga nan a fara mako na haɗin kai.
To ga wata ma.
Ma'ana da tunda a cikin Shi'a Imamiyya akwai wanda suka ce ran 12 ga watan. Misali.
Eh, na'am.
Akwai wanda ya ce ran 12 ga watan.
Akramakallah.
Ko?
Wato daidai da ra'ayi na 'yan
Yawwa, akwai waɗanda kuma sun ce 17 ga watan Rabiul Awwal.
To.
To don haka da 12 da 17 duk in muka raya su, meye matsala?
Allah ga
Watan ma gaba ɗaya muka raya shi da murna haihuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Duk da hare-hare da hujumi da ake samu ta wancanan kaso, kuma suna ganin har yau a gurinsu wai ba za a yi maulidin annabi ba, duk da cewa kuma a gurinsu ya halatta su yi wasu abubuwan.
Wato ka a tuna
Yawa, an yi wa wani daga cikin malaman Saudiya tambaya, wai sun yi mako na Muhammadu ibn Abdul Wahab, wanda ake jingina wannan tunani na wahabiyanci zuwa gare shi. Sai aka ce, to me bambanci tsakanin wannan maulidin da suke yi da kuma wannan makon Abdullahi dan Muhammad ibn Abdul Wahab da kuke? Sai yake ce a da farko dai ɗaya, biyu, uku, ya faɗi wasu dalilai nan ba mu ɗauke shi duk shekara za mu ringa yi ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma ba ma nufin ƙurba, ba wai suna nufin yin ibada da shi abin ba, sun yi
ba lada kenan ga akar magana
abin da dai wasu maganganu ce.
Wato akar magana idan mun tuna kenan da cewa kin da shi mun duba a tarihi shekara ta nawa ya zo bayan hijira kenan.
kaga Wai an yi taron ne don a kawar da shubuhohi da na wasu da suke gani akan Muhammad ibn Abdul Wahab.
Kamar manzo
akwai wani abu da ake cewa ga idan har zai halatta ka yi so ɗaya, ko ba haka ba, ba ka da dalilin yi na so ɗayan, ka ce don wata shubaha.
akar magana
Shin shubaha ta ƙare akan musulunci? Shubaha ta ƙare akan manzon Allah? Shubaha ta ƙare akan Allah subhanahu wata'ala? Har yau fa musuluncin yana kan ana bujiro da shubaha hatta akan isma, akan matsayi na manzon Allah. Ku kanku shubuha kuke kawa. Waɗancan su ce baya amfanarwa, wal iyadu billahi, waɗancan su ce ba zai iya amfanar su da komai ba. Ashe bai halatta idan da wannan dalili ne, ashe ya kamata ko da yaushe hatta ire-iren ku da kuke ganin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ba zai iya amfanar da ku da komai ba, ashe ya halatta a yi maulidin nan domin a ganar da mutane ire-iren ku da wasu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana da amfani gare mu kuma yana amfanar da mu.
Allahu
Na'am. To saboda haka wannan a taƙaice takaicewa, wannan murna ce muke taya dukkan al'ummar musulmin duniya murna da zagayowar waɗannan ranaku na maulidin manzo sallallahu alaihi wa sallama. Mu a gurin mu ba mu da matsala. Mu a gurin mu a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, wata wazifa ce ma akan mu muraya maulidin manzo sallallahu alaihi wa sallama, muraya maulidin jikokinsa tun daga kan Imamu Ali dan uwansa da 'ya'yansa da jikokinsa, kuma mu yi juyayi na shahadarsu, wato mu yi farin ciki da farin cikinsu, kuma mu yi baƙin ciki da baƙin cikin abin da ya same su. Wannan a taƙaice kenan. Hannu guda kuma muna cikin wani yanayi, duniyar ta ruɗe, gabas ta tsakiya halin da ake ciki, hare-hare da ake ta samu sama da shekara akan Falasɗinawa. Gashi kuma yanzu abin ya tsallaka har abin da ya shafi, an ƙara faɗaɗa abin har abin da ya shafi Labanan. To muna roƙon Allah ta'ala ya kawo agaji akan al'ummar musulmi, ya kuma gaggauta ainihin ya ba su nasara, sannan ya ruguza maƙiya addinin musulunci a duniya a ko'ina suke a faɗin duniya. Allah ya ba mu nasara a kansu. Allah ta'ala ya ɗaukaka musulunci da musulmai baki ɗaya. Dangane da abin da muke magana a kai akan abin da ya shafi wato sallar jam'i, mun kawo abin da ya sa muka yi ishara a baya ga mahanga ta wasu mazhabobin akan abin da ya shafi ita wannan sallar jam'i, shine abubuwa da muke ta kalla. Muna cewa ku kalla ku gani, duniya maƙiya addini sai su haɗe kansu guri ɗaya, kuma haɗe kai guri ɗaya ɗin nan a ce za a rabki musulunci da annabin musuluncin, ba fa yau aka fara ba. Lokacin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama aka yi wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, kaga lokacin nan haɗuwa suka yi, aka ce an haɗo ƙabilu na Larabawa domin su yi wa annabi dukan mutum ɗaya. In ya zama da waccan an yi taron dangi, waccan kabilar da waccan kabilar da waccan kabilar da waccan kabilar, duk aka haɗu gaba ɗaya, aka ce idan aka haɗu aka yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama kwab ɗaya, to yanzu Banu Hashim ba za su iya ɗaukan fansa akan dukkan ƙabilun Larabawa ba, saboda an musu taron dangi.
Allah. Wato kutta ke kenan.
To saboda haka irin wannan al'amari a daidai lokacin nan Allah ta'ala ya ƙarfafi manzo da taimakonsa, ya kawo Ali ya fanshe shi ya kwanta. Ka gani ko, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Allah ta'ala ya faɗi ya yabi Ali a wannan lokacin da ya fanshi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Mahallin shahid shine cewa a irin wannan lokaci da muke fama da makiya musuluncin nan sun yi ca akan musulunci, sun tunkari musulunci.
Ya Allah.
Kuma makiya addinin nan sun tunkari musulunci ko ta ina. To mu kuma kai a rarrabe.
Musulmi ana bacci.
Wai yanzu mutum akan wani abu sai ya kafirta maulidin manzo ko wai kayi murna da haihuwar manzo sallallahu alaihi wa sallama zai kai ka wutar jahannama, ya ce gwanda a kashe kama, ya ce ma gwanda ma wal iyadu billahi dan luwaɗi, gwanda ma wal iyadu billahi shan giya, gwanda kaza, gwanda kaza, gwanda kaza.
Wato abubuwan da
A daidai lokacin da su kuma duniyar wanda ba Ba addinin suke ba, su yanzu suna ta kallon mu muna ta rigima.
Allah ya hana kai tsaye.
Har yau muna ta rigima, wai kana cewa wai maulidi haramun ne. In an yi birthday can ba komai. Wani ma ya ce wai iyalinsa, wai yana daga cikin wata matsala da ake fuskanta, wai wani zai dan hau dan keke napep, wai za a hau keke napep ɗin nan, wani za ka shiga sai a ga hoton Ibrahim, Sheikh Ibrahim Inyas. Wai abin takaici, wani yana cewa to wai a ringa yi musu wa'azi kada a hau da hoton wani, a daidai lokacin da ana hawa akwai hoton wani, akwai hoton yan ƙwallo, akwai hoton Indiya, akwai hoton duk wannan, bai tayar musu da hankali ba, wai sai hoton wani bawan Allah malami musulmi, wai shine abin tashin hankali. Misali, to kul abu sai kaga abin ka rasa me za a cimma da wannan abin da ake kafirta musulmi a kansa. To wannan ta sa muke ƙara nuna cewa muka kalli mas'alolin fiqihu ɗin nan. In muka kalli mas'alolin fiqihu ɗin nan, za mu ga cewa shi saɓani a fahimta ta addini ba yana nuna kuma dan ka samu fahimta daban da ta wane shi kenan ka ce shi ila jahannama ba.
Sai ka aza sifika kan shi.
kai kaɗai kai ɗan wuta, shi kuma shi kaɗai kai kaɗai ɗan aljanna, shi kuma duk wanda ba kai ba ɗan wuta.
Ga wata wannan.
To shine muke ƙara muka yi bayani, muka yi nuni cewa sallah a cikin jam'i ɗin nan mazhabobi ne suka samu saɓanin fahimta.
Inna lillahi.
Shin a yi sallah a jam'i wajibi ne ko ba wajibi ba ne?
Shine magana take.
Muka ji magana ko Sannan kuma wajibi din, in wajibi ce akan wa ɗaiɗaikun kowa da kowa, wajibi sai ya tashi ya tafi ya yi sallar jam'in nan, sallah a cikin jam'i, ko kuwa a'a, in wasu sun yi ne sun ɗauke wasu?
Ƙwarai.
Kaga mun tattauna wannan mas'ala a baya.
Sosai.
Amma abin da muka cike a kansa shine cewa a fiqihu na makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam shine ita sallah ɗin nan a cikin jam'i, kamar yadda muka yi ishara ga cewa Ayatollah Burujardi, malamin Imam Khomeini ridwanullahi ta'ala alai, ya yi nuni ga cewa a sallar jam'i a farkon musulunci wajibi ce, kuma farkon waɗanda suka fara yin sallar nan shine manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama da shi da Imamu Ali.
Allah Na'am. Allah.
Sayyida Khadija ta shigo. Su ne suka fara yin sallar jam'i a musulunci baki ɗaya, sallar jama'a, sallar jam'i. Wannan kenan. Amma a yanzu sallar jam'a, sallah a cikin jam'in nan abu ne mustahabbi mai ƙarfi, kuma cewa kamar fatawar Sayyid Ali Khamenei hafizahullah cewa ita sallah a cikin jam'i ɗin nan tana daga cikin sha'airullah. Wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Yana daga cikin sha'air na Allah, wato sha'air duk wani abu da zai sanya ka ji tsoron Allah, wani abu da zai kusantar da kai da Allah, shine sha'ira da wannan ma'ana. To yin sallah a cikin jam'i yana daga cikin abubuwan da suke tuna maka Allah, su kusantar da kai ga Allah, kuma ka sami yarda Allah. Shi yasa ladan yin sallah a cikin jam'i ya fi ladan yin sallah mutum ɗaya. A wani gurin aka ce in kuka yi sallah mutum biyu, ladan nan ya fi sallan mutum ɗaya fiye da ninki 150. Idan kuma aka samu fiye da haka, to ladan zai ninka 600. Haka kuma diyan da mutane suka haɗu, ladan yana ninkuwa har illa ma sha Allahu.
Ita sallar jam'i tana da lada. Kai aka ce idan ma mutum yana son ya zo ya wofintar da sallar jam'i, kamar misali a za mu zo kan mas'ala lokacin da aka zo za a yi sallar jam'i, an zo za a yi sallar jam'i, kai kuma dan tozarta limami ko kuma ainihin kawo dai nuna wani naƙasu ko wulaƙanta limami ɗin, sai ka ware gefe ne sai kai sallar ka kai kadai, alhalin gashi ana jam'i. Aka ce to in dai hakan zai janyo tozarta ko kuma nuna cewa, misali da za a san mutum cewa ai shi in dai ya ce kamar tun da ƙa'idar fiƙihu in dai limami ba adali ba ne to ba za a yi sallah a bayansa ba, ba zai limancin sallah ba. To wataƙila ana zaune wani an zo mutum suna ganin ƙimarsa da mutane suna ganin ƙimar wannan limamin nasu da mutuncinsa, suna ganin sa adali ne, sai aka ka ware ka ƙi bin sa sallah dan irin abin ya janyo hankalin mutane, to tun da wane ya ƙi sallah a bayan malam wane, to bai yadda da adalarsa ba, yana ganin shi. Kaga kenan zaka zubar da mutuncin wani wanda mutane suke ganin ƙimarsa, zaka tozarta adalar wani wanda mutane suke ganin sa adali. To a nan fatawar Sayyid Ali Khamenei ya ce in hakan zai janyo wannan to bai halatta ba, domin mutuncinsa da karamarsa gaban waɗanda suke ganin mutuncinsa da adalcinsa, to bai kamata a zubar masa ba, ko da ku a haƙiƙa ba adali ba ne. Ko da a haƙiƙa, amma su mutanen suna ganin sa adali ne, suna ganin sa da mutunci.
Kai ko Sai ka buɗe.
Yawa, kai kuma kana so sai ka bankaɗa masa asiri. Duk wanda ka ɗauka ɗan adam akwai irin saɓan da yake wa Allah ta'ala. In ka ce sai ka bankaɗo kowa, ka tozarta shi, ka nuna saɓon da yake, to kai ma kana bankaɗa wa kanka ne. A sannu a sannu za mutane za su ganka da wannan abu. Allah ya tsare mu, bai gafarta mana zunuban mu baki ɗaya.
To Allah ya tsare
To ala ayyi halin, kaga wannan janibi kenan. Saboda haka ita yin sallar jam'in nan abu ne mustahabbi. Mustahabbin nan kuma mai ƙarfi, kamar yadda muka ga cewa a fata wannan ta sai da Ali Khamenei ya cewa yana daga cikin sha'airullah shi ta raya wannan sallar ta jam'i. Wato duk lokacin da aka ce lokacin sallah yayi, na farko yin ta a farkon lokaci, kuma a cikin jam'i.
alama ce ta girmama Allah kenan.
To wannan sha'airullah, sha'air alama ce ta jin tsoron Allah, alama ce ta kusantar Allah. To wanda ya raya irin waɗannan abubuwan to yana samun tsoron Allah a zuciyarsa.
Allahu akbar.
Wannan janibi kenan. Sai muka zo ɓangaren mun yi magana akan ainihin sallar jam'i tana fara daga mutum biyu ne. Daga mutum biyu sun haɗu sun yi sallar nan, kaga sun sallar jam'i ta fara kenan. Duk yanda adadi ya ƙaru, lada ya samu. To akwai wata mas'ala.
To ga to.
Mas'alar ita ce lokacin da mutum ya zo zai yi sallar jam'i, mutum ya zo yana sallah, muna da akwai mas'ala uku ce anan nake son na faɗi. Na farko, shin limamin wanda yake sallah akwai buƙatar sai ya yadda sannan za a bi shi sallah?
Eh, sosai, an yi ishara.
Abu na biyu kuma, shin sai ya yi niyyar yin jam'i sannan jam'in ya yiwu? Abu na uku, idan bai yi niyyar yin jam'i ba, idan aka yi jam'in akwai shi, an sami ladan jam'in ko ba a sami ladan jam'in ba? Ai abu uku kenan.
Shi ga limamin kenan.
Yauwa, abinda in ƙara faɗaɗa abinda nake nufi shine cewa mutum, saboda na yi ishara a baya a shirin da ya wuce, mutum ne ya zo zai ya baya mutum, ka san wasu bayan Allah akwai tawazo, wasu kan zaka ga su komai burinsu kawai su dai su shige gaba a bisu, su dai su shiga gaba a bayan.
Kamar wani yana da wannan abu
Wasu su haka suke, wasu kuma alhamdulillah ga ilimin, ga shekarun, amma kullum suna kaskantar da kai, suna ja baya, suna bismillah, suna bismillah, ba sa son ma su nuna kan nasu. Wasu kuma ga ƙarancin ilimin.
Tofa.
Kafin Ga shi shige kuma su komai sai dai a kaddama a gabatar da su, komai su ne a gaba.
Gafarta mana.
To muƙaddara ga wani bawan Allah, ga ilimin, ga mutuncin, ga adalcin, To sai bai baya son kuma ya ga ya shige gaba ana bin sa a limancin sallah.
Eh, ana samun waɗannan bayan Allah gata.
Ko? To idan baya so ɗin nan, su ko mutane kamar yadda na ba da misali a baya, suna ganin kai wannan mutum da tawazu'u haka da ƙasƙantar da kai da mutunci irin wannan, ai ya kamata a yi sallah a bayansa.
Sun fahimci, Allahu Gafarta malam.
Shi kuma baya so misali. Sun bari ya tada kabbara sallah, sai suka zo bayansa suka yi kabbara sallah.
Allah.
Shin jami'in yayi ko bai ba? Za ka ce ai yin sallar jam'i ba sharaɗi ba ne sai liman ya yarda a bi shi.
Allahu akbar.
Muhimmi shine a gurinku wannan bawan Allah da yake sallah nan adali ne. Mun yarda da adalcinsa.
Wato su ma Wato su ma mamu suna da wasu sharuɗa da za su duba.
Su ai, daga cikin sharuɗan limami ya zama adali. To su ma mu ɗin nan su suna ganin wannan bawan Allah adali ne. Shi kuma wala saboda tsananin adalcin nasa da taƙawarsa da tawazu'unsa baya son ya shige gaba a bi shi a matsayin sallah.
Bai so. Alfani. Na'am, malam.
Ya tada kabbara sallah, suka zo suka bi shi.
Allahu akbar.
Jam'i yayi ko bai ba? Ka ce jam'i yayi, za su samu kajin biyu. Su da farko su mamu ɗin nan za su samu ladan jam'i.
Na'am, gafarta malam.
Amma baka ce min liman ba. To shi liman ba shi da Sai aka ce na farko kenan.
Gafarta malam.
Sannan abu na biyu, shin shi liman da ya tada kabbara nan, misali mutum ne kawai ya zo, ai shi kaɗai ne a guri, kuma baya tunanin ma ko wani zai bi shi ko ba da nufin wani ya bi shi ba, kawai sai ya zo tada kabbara, Allahu akbar.
Wasu suna su bi Gafarta malam.
Da ya tada kabbarar sallah, kaga na farko muƙaddara baƙin a bi shi yake ba, amma kuma ya tada sallarsa ne shi kaɗai, bai yi nufin ba ƙasd, ba niyyar wasu za su bi shi, sai suka zo suka bi shi. Ana zo, ai bawan malam wane ne, masha Allah, ga karatu ga tsoron Allah.
Ko kuma da ma suna can suna gabatar da arwala, shi ya gabata.
Misali, Sai aka zo aka bi shi, aka bi shi sallah.
Na'am, malam.
Kaga a nan ba magana wai yana so ko baya so, a maganar ya yi nufi ko bai yi nufin wannan jam'i ba. Aka ce to ai yayi niyya ta jam'in ma ba sharadi ba ne.
Allahu
Amma aka ce idan limami yana son ya samu, wato ainihin ya samu ladan jam'i, to sai ya kasance ya yi niyyar jam'in, ya yi nufi ƙasudul imamati, ƙasudul jama'a, ya yi nufin cewa to ba wai zai zo ya ce na yi niyyar yin limancin sallah ba.
afdal. zai biya jama'a.
Kuma a gurin mu sharaɗi ba an yin furta niyya ba sharaɗi ba ne.
Gawar da Gawar da
Abin da ake nufi ƙasudu, a ransa ya yi nufin cewa fa zai yi jam'in nan, sawa'un yanzu yana yi da ya fara ne ba mutane, amma yana da kasadin ma in Allah ya kawo wasu yana cikin sallar, to in suka zo suka bi shi yayi kasadin wannan jam'in misali.
Gawar da To yana tunani kenan wasu za su zo.
Misali, ai, musamman idan a masallaci ko wani guri ne na taron jama'a, to ana aka ce to shikenan, shi kuma samun ladansa na jama'a na jam'i ya ɗoru ne ga ƙasdu ɗinsa da niyyarsa.
Ga
In ya yi nufin sallar jam'in nan, to zai samu ladan jam'i, wa illa su waɗanda suka zo suka bi shi shine za su samu ladan jam'i.
Sun dace. Na'am.
Haka ne ko? Yawwa.
Ai ko ya fadala da yawa.
Yawwa. To akwai wata mas'ala a nan, Malam Abdullahi, Ita ma tana da muhimmanci.
Gafarta malam.
Wani lokacin
Na'am. To mallam, ko tafiya hutu muke tun da mun zo kan wata gaba kafin a shiga wata mas'ala din insha To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu, za mu tafi.
To babu laifi, insha Allah. Ba laifi insha Allah.
Idan mun da insha Allah za mu sake haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, mun sake dawa kuma insha Allah muna fatan kuna kusa domin ɗora daga inda muka tsaya. To malam, bari mu dawo zuwa gare ku insha Allah. Da kun ɗauko wata mas'ala za ku bayyana.
Na'am.
To sai
Mas'alar da muke magana, Malam Abdullahi, shine cewa Shin akwai wani abu da yake faruwa wani lokacin duk idan mutum yana zuwa kaman gurare musamman irin ta cibiya ta mabiya makaranta ta Ahlul Bait in sa ta'bir, misali haramin Imam Rida ne a Mashhad, ko haramin Sayyida Ma'suma, ko na Imam Ali ne, irin wannan, za ka ga cewa wani lokacin liman ɗaya zai yi sallar jam'i yanzu ya ja sallah, sannan kuma in an jima ka jim kaɗan bayan gama wannan sallar, Sai ga ya ƙara limancin wasu mutanen sun zo an yi sallah.
lokacin tafiya hutu yayi. Ko Karbala, ko Imam Ali, ko Najaf. Akramakallah.
Wato liman ɗaya ya yi azahar sau biyu, ya yi azahar sau biyu da mutane daban-daban.
Ya sallah biyu ko Akramakallah.
Magana nan ta fito?
Ta fito ga ta.
To ko wa bi ta'birin akhar, ko mu ce a shin ya halatta liman yayi sallar jam'i ƙwaya ɗaya, sallar azahar misali, yayi limancin sallar azahar sau biyu ko fiye da haka?
Ga wata masu.
Ko yayi limancin sallar la'asar sau biyu ko fiye da haka? Ko yayi limancin sallar magariba ko isha ko asuba sau biyu ko fiye da haka?
A lokaci guda, rana ɗaya.
A lokacin misali yanzu azahar ta yi, ko mu fara da asuba, yanzu asuba ta yi.
Eh. To.
Asuba ta yi, alfijir ya keto.
An kira sallah.
Aka kiran sallah, ya tada iqama.
Ga wata mana.
Mutane suka zo suka bi bayansa, ya musu limanci.
To.
An idar da sallah, an yi sallame, waɗannan sun tashi, wasu suka zo, ya ƙara tashi ya musu limancin ita dai wannan asuba ɗin. Aka ce ya halatta a haka, ya halatta a haka ko bai halatta a haka ba? Shine cewa eh, ya halatta.
A makaranta? A gata mana.
Eh, ya halatta a yi limancin mutum ɗaya ya yi limancin sallah guda ɗaya fiye da ɗaya, fiye da sau ɗaya, kamar yadda na ba da sallah, kamar yadda na ba da misali, shine ya maimaita limancin sallah.
To.
Waɗannan sun zo sun taru, an yi sallah asuba da su, ha sai da aka sallame, ga wasu kuma sun shigo masallacin su ma misali, su ma suna son a yi limancin sallan nan.
An shigar To. Haka.
Akar makallawa.
A ƙara shigar da mu.
Ya ƙara, sai aka ce to ya halatta ya yi sau ɗaya, ma'ana ta farko da ya yi
Eh.
ya yi, to ya halatta ya ƙara yin limancin ta karo na biyu.
To, da wace niyya?
Da sharaɗi guda biyu.
To.
Sharaɗin shine cewa na farko, sharaɗi na farko shine cewa ya zama na waɗanda suka bi shi sallah ta farko ba su ba ne, wasu ne.
To.
Ma'ana mamuɗin ya zama na ba mamuɗin farko da ya yi wa sallah ba ne ya yi wa limanci.
Eh, ba su ba ne.
A'a, wasu Wasu sababbin mamu ne suka zo ya musu.
Sabbi ne. To.
Sannan kuma haka ɗin kada ya wuce sau ɗaya.
Ɗaya kenan.
Ma'ana idan ya ta farko sai ya zama na ga wasu kuma sun zo, zai iya ƙara musu.
To. Bi kenan.
In yayi wannan shi kenan.
A biye da
Eh, ba zai yi fiye da maimaita fiye da ɗaya ba.
To ga ta.
Wato zai iya maimaita limanci sau ɗaya na sallah iri ɗaya. Ban sani ba Hausar ta ta limanci.
To, da wace niyya zai Hausar ta yi Ma'ana duka inda yi dukan su akan matsayin ada'i kenan zai ko akwai wanda za a ja mustahabi?
Wannan ta yi ta maimaitawa ne, babu matsala.
Nafila ko? To.
Kafin ce ni ko ta maimaitawa ne ya yi musu jam'i, aka ce a nan babu matsala.
To.
Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, ita sallar da zai ƙara maimaitawa ta limanci kada ta zama A, ba ita ba, ba wannan magana nake so ne ba.
fiye da ɗaya.
Kada ta zama akwai abin da ake ce masa sallar ihtiyati.
To, wajen gyaran sallah kenan.
Abin da nake nufi ana sallar ihtiyadi ba waɗannan raka'atul ihtiyat ɗin ba.
To, ga hatu mana.
Misali, jiya ta faru, wani ya tambaya, yana zaune sai yake tunanin wai ko ya yi sallar azahar da la'asar ko bai sallar azahar da la'asar ba.
Akar makalla.
Ya san dai gashi ya yi alwala ko har ya ajiye shimfiɗa a gabansa. To amma ya manta, ya ji kamar ya fita ya dawo, ya manta sai da ya sallar ya fita ya dawo ko kafin ya sallar ya fita ya dawo, amma ya kasa tuna ya yi sallah. Ko ya kasa tuna ya yi sallah. Ko to a sannan ko kuma a'a, ya yi sallah ɗin ne sai yake ganin sallar nan bai yi ta yadda ya bisa sharuɗanta da ya kamata ba.
kamata ba.
Sai yake so ya zo ya ihtiyadi. Me ihtiyadi? Ya zo ya cikakkiyar sallar da yana ganin cewa yanzu ya yi ta yadda ya kamata.
Ah, ya ba da wazifa yadda ya kamata.
Ya sauke nauyinsa yadda ya kamata. Wannan misali ya fito ko?
Eh, ya fito sosai.
Kaga wannan sai a ce mata salatul ihtiyat.
Eh, wannan ta da
Ma'ana ya yi sallah da farko, amma yana ganin cewa wannan sallar tasa ta farko kamar fa akwai wasu matsaloli da suka hana ta ta inganta, amma yanzu dan ya tabbata ya yi sallar nan yadda ya kamata, bari ya zo ya ƙara yin wata sallar a matsayin ihtiyadi.
Ƙwarai. Ya fito.
Ko sai aka ce to a irin wannan sallar ta ihtiyadi, ita kuma bai halatta mutum ya zo a bi shi jam'i ba.
Shi liman kenan.
Shi liman. Saboda ya yi sallan ne yake jin ko ba ta yi ba, ko yana jin ma ya yi sallan ne ko bai ba, amma bari ya zo ya yi ta ihtiyaɗan, ya yi taka tsantsan don ya tabbata cewa dai yanzu ya sami yaƙinin sallan nan ya yi ta ko daidai ko kuma ya yi ta.
Ya ba da ta, yadda.
Haka ne ko?
Eh, na'am.
Yauwa, wani lokacin kuma ai lokaci ne ya fita, sai ya kasa tuno fasar da ya sallah azahar, yanzu magariba ce.
Kar ta zama haka nan. Limanci na biyu da zai kai zama ina ihtiyadi irin wannan.
Wannan limancin ma gaba ɗaya ne.
To.
Gaba ɗaya aka ce mutumin da za a bi shi sallah ta limanci, to in dai irin wannan sallar ta ihtiyadi ce, to ka ba za a bi shi wannan sallar ba, ba zai wa mutane limanci na irin wannan sallar ba.
Na'am.
Sallar ta ihtiyadi.
Na shar'i guda
Shine sai aka ce sai dai idan shi ma mamu yana ganin cewa ah, ai ni ma faɗa ɗin nan fa da azahar na rasa gane na yi sallah ko ban yi sallah ba, misali ya kamata ni ma na yi ihtiyadi, na zo na yi sallah nan dan na tabbata ina da yaƙinin na yi sallah azahar. Shi malami ya ce ai ni ma kuma irin wannan matsalar ta same ni, ni ma na kasa tunawa, kamar da na ta kamar zan na tsaya zan yi sallan nan, baƙi suka shigo, na amsa musu sallama, na ce maraba, sai na manta wai na ma yi sallar sannan na tari bakin ko kafin na yi sallar na tari bakin misali. Sai ce to amma dai yanzu bari in yi sallah ihtiyadan, ya zamanto cewa na yi sallah nan dan na sami yaƙinin na yi sallah a zahar ɗin nan bata kubuce min ba. Shi ma mamu ya ce ai ni ma irin wannan matsalar ta same ni. Za ka ce to tunda matsalar su ɗaya a nan, to za su iya yin limanci, zai iya bin sa wannan sallar.
To.
Amma in ba haka ba, liman yana da sallah irin wannan ta ihtiyadi, to ba za a bi shi ba, zai limancin sallah waɗanda su kuma sun san yanzu a zahar za su yi ko sun san yanzu magariba za su yi, ba wani ba su da kokwanto, ba su da wata matsala, sallah za su yi fresh.
Wannan sallar ba.
Ko ba haka ba? To a nan shine aka ce to wannan yanayi zai zamanto ba zai yi sallar limanci ba, sai dai idan mamu ɗin su ma irin matsalarsa ce da su za su yi sallar ihtiyadi ne.
Na'am, gata mana.
Haka ne ko?
Eh, na'am, afuwan gata mana. Wani lokaci irin wannan misalin da kuka ba da.
Na.
Sai mutum ya ce bari ya yi jam'i biyu, wadda ta zama nafila. To nan ya za a yi kenan shi liman kenan in yanzu misali kawai zai yi da wani kasadi ne kenan?
Kamar ya mamu kenan?
Misali ta farko Ta zama nafila ko ta biyu ko kuma dai duka.
A'a, shine Tambayar da nake ta guje maka cewa aka ya halatta ya maimaita a wannan sifa wannan da aka faɗa hakan take.
Kai tsaye. Eh, na'am, hakan take, lakin da wace niyya?
Ba na so Yawwa.
Kasadi.
Ala ayi hali da ya sallar nan da niyya ya maimaita, shine yadda ka ji an faɗa ɗin nan, Malam Abdullahi, aka ce zai sallar nan, shine ba na son na shiga cikin ba istinbadi nake so ne a cikin ba.
Kawai A tsaya nan kenan. To, ba laifi ga
Yanda ka ji an faɗa ɗin nan aka ce ya halatta ya maimaita sallar nan, to shine ne ma na faɗe shi.
Wasu su shigo sai a sake musu, to ba laifi gata mana.
Yawwa. Ina fata an gane wannan.
Eh, insha Allah.
Na'am. To insha Allah.
To ba ɗaya ta zama nafila ba kenan.
Na'am.
Ahsantum.
To sannan a cikin bin jam'in sallah, aka ce ba wajibi ba ne sai ya zama sallar da liman yake irin taka ce ba.
To. To.
Misali, ka zo ka tarar da ana sallar jam'i, su suna la'asar ne, kai kuma baka yi azahar ba. Shin za ka iya bin su sallar jam'i ko ba za ka iya bin liman sallar jam'i ba?
To.
Ce eh, ya halatta. Idan liman yana sallar la'asar, kai kuma ka zo baka yi azahar ba, to za ka iya kabbarawa ka bi shi.
Na'am. In shiga
Shi yana azahar, kai kana, shi yana la'asar, kai kana azahar. Aw bil aks, ko akasin haka.
To.
A kai ka riga ka yi sallar azahar ɗinka, yanzu ka zo shi sallar azahar yake, kai kuma baka yi la'asar ba. To aka ce nan ma za ka iya bin sa yana azahar kana la'asar. Za ka iya bin sa yana la'asar kai kana azahar, ko kuma kai kana la'asar shi yana azahar.
Wato duka fuskokin
Ya halatta. Haka nan ma abin da ya shafi in ma magariba ce da isha, nafsu shi maganar da yake nan.
Na'am, Ahsantum malam.
Ko amma ta yaya kuma sallar za ta kasance?
To.
Ko yawwa, ita a salloli
Na jam'i.
Na jam'i, a sallar jam'i.
Na'am malam.
Shine akwai raka'a farko, akwai raka'a ta biyu a sallolin da suka huce raka'a biyu, kaman azahar da la'asar da magariba da isha. Suna da raka'a farko da ta biyu, waɗanda waɗannan ana yin karatun sallah ne. Gayatuhu azahar da la'asar a yi a ɓoye karatun Fatiha da sura, amma magariba da isha a yi a bayyane. Haka ne ko? To aka ce a cikin waɗannan salloli waɗanda suke da kuma asuba, ita kuma salatu subh daman raka'a biyu ce. A raka'o'in nan nata guda biyu daman ana yin menene? Ana karanta Fatiha da sura a bayyane, sallah asuba ko? To anan shine aka ce to shi abin jam'in nan zai kasance mutumin da ya zo yana bin limami sallah asuba karatunta a fili, magariba da isha karatunsu a fili, azahar da la'asar karatunsu a ɓoye.
Na'am malam.
Shin a waɗannan sallolin idan ka zo kana bin limami sallah, shin lokacin da yake karatun Fatiha kai ma za ka ringa karanta Fatiha ne? Lokacin da yake karatun sura kai ma za ka ringa karatun ne? Ko kuwa ya za ka yi?
Sai kun bayyana gata malam.
Ko? To a nan shine ake cewa bari ka ji hukuncin kowace daban-daban.
Na'am malam.
Yawwa, na farko.
Wato duka fuqaha sun hiddar da hukunci.
Yawwa, na'am. Abu na farko shine cewa a idan aka yi idan mutum yana bin limami sallah, sallan nan asuba ce ko magariba ce ko isha ce, sai aka ce ɗayan uku.
Wanda ake bayyana karatu.
Wacce ake bayyana karatu, hukunci ɗayan uku ne. Ko dai ya zama na mutum yana jin karatun nan fes, yana jin komai da komai, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ila akhirin sura. Sai ya zo kuma karanta ita wannan musamman bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, har zuwa ƙarshe. Kana jin karatun liman.
Eh to.
A nan me aka ce? Aka ce to kaga a nan daman wadih ne, alhukum wadihun. Hukuncin ƙarare yake shine bai halatta gare ka kayi karatu ba, za ka yi shiru ka saurari karatun liman ne.
Wannan ɗaya ke sura ta farko.
Ɗaya kenan.
Na'am malam.
Abu na biyu, zai zama kana jiyo hamhama, kana jiyo gungunin karatun liman, ko amma ba ka gane kalmomin da yake faɗa.
Sauti, Allah.
Ka dai ji kana jiyo cewa fa liman karatu yake, amma baka gane, baka gane wace sura yake karantawa, a Fatiha yake, ya gama ya shiga sura, wace sura yake karantawa baka sani ba, amma dai kana jin abin nan ɗin hamhama ɗin gungunin sautin karatun Wataƙila ko dan saboda cika da aka yi ƙarshen ta ba kuma sifika misali, ko wataƙila masallaci ne ya cika ga ba sifika, ko ba haka ba?
Tafsilin, Wace aya ya kawo. na bayyana. Ko kuma nisa.
Ko kuma ƙarar sifika saboda cikan masallacin ba ta ƙarasuwa wajenka misali, ba ka jiyo karatun.
Sosai.
A nan ma ba ka bambance karatun, a nan ma aka ce ba za ka yi karatu ba.
To tun da yana jiyo abin.
Eh, ba za ka yi karatu ba. Abu na uku kuma shi na ka sha tana iya a kakan ɗan gane wasu kalmomin, wataƙila an kaji alhamdulillah ba ka ji gaban ba, can kuma sai ka ji wata kalma ka gane ta, can sai ka ji wata kalma ka gane ta.
Gaji ya rufe sauran. Gafarta malam, Ta bayyana.
To a nan ma aka ce shi ma ba za ka yi karatu ba, za ka saurari yawa za ka saurari limami, za ka saurara ne, ba za ka yi karatu ba.
Duka surorin guda uku
Shi isa shi ne sai aka ce to a'a, sai dai idan ya zamanto misali tana iya wani lokacin mutum zai ringa jin kamar zai shagala da wani tunani in baya karanta wani abu. Aka ce to a nan ba karatu za ka yi ba, za ka iya yin wani zikirin. Za ka iya yin wani zikirin.
To ga to.
Ko amma ba karatu ba.
To.
A siffa uku ɗin nan, in kana jin karatun limami ƙarara kana ji, ko a'a ba ka ji, kana jin dai sauti amma ba ka bambance me ake karanta, ko kuma kana jin wani abun ba ka jin wani abun, aka ce ba za ka yi karatu ba.
Ba ka Baina, baina.
Gayatuhu shine idan ma har kana ganin cewa Wataƙila
Ka zai ne ta wani waje.
za ka shagal, tunani zai ringa damun ka, matsaloli da ake yi da kullum ka an fito gida ba a barwa Ba a barwa iyali komai ba.
Sai a hankali.
Ko to ana ce in baka shagalta da karatun ba, wataƙila kullum tunanin yanzu in na gama ya za a yi can, ya za a yi can, ana ta samun wannan matsaloli. To shine aka ce to mutum ya iya shagalta da wani zikirin ko da salatin Annabi ne misali, ai zikiri ko kamar yadda wannan Kamar yadda wannan magana Ayatollah Bahjat, sananniyar magana da yake cewa ya bincika, ya bincika, bai ga wani zikiri da yake sama da salatin Annabi da iyalansa ba.
Ƙwarai. Ya tabbata. Na'am, ga Allahu akbar.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahu.
Gashi daren Juma'a ga
Wanda saboda darajar salatin Allah da kansa yake yi wa Annabi. Mu ballantana ma mu ba mu iya ma salatin annabin ba. Mu kawai muna cewa Allah kai wa Annabi salatin ne, shine mu salatin namu. Ba mu ma iya, ba za ma mu iya yi wa Annabi salatin ba, sai dai mu roki Allah ta'ala ya yi wa Annabi salati.
Ga wata Bil munasaba.
Na'am. Na'am.
Wasu na yin an ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, sai su ta ganin kamar wani ɓangare ne na musulmi.
Kamar a a wannan
Wasu da an je kawo kayi shi ma to kai tsaye kawai ana cewa wanga ya
Eh, ba wata matsala. Ai yanzu duk na ji su ɗin malaman ma da na Ahlus sunnan da na abin nan, kowanne suna faɗan alal aƙalli da suke kawo salat Ibrahimiyya cewa ai wa ali Muhammad aka faɗa, kaga ai wannan matsala ai mun warware ta.
Eh, wasu sosai suna wannan ɓangare ƙwarai. Sosai wasu suna wannan salati ma shi suke ma rajjaha akan wanda suke wancan ɗin.
To alayi halin Ka gani a nan Malam Abdullahi, tunda kaman ba komai fa, ina so na ɗan kulasar abubuwan daban-daban.
Akramakallah.
Ka ga dai yanzu mataki na farko.
Na ji ga Wannan siga yadda ake bayyana karatu ke.
Yawwa. Yawwa, sigar, na'am, shi siga yadda ake yin karatu Na sallah.
cikin salloli.
To akwai mas'ala nan da nake so na karanta ta Malam Abdullahi.
Akar makalla, afwan, kafin ba san siga ba, kamar su kuma surori wanda ba a yi kwata-kwata, tunda wannan kun ba da misalin kamar sallah guda uku wanda ake bayyana karatu ne.
Na'am.
Ko ka ambata abubuwa guda uku.
Eh, zan zo kansu.
To, To, ahsanta.
Eh, zan zo kansu. Ina yin tadarruci ne a cikin abin nan Insha Allah zan zo kansu.
ahsanta.
Akwai mas'ala ɗazu da ya kamata na faɗe ta, shine ita ma mutane suna yawan yin magana su ce a sallar wai mata ya halatta mata su zo sallar jam'i, a yi jam'i a zo masallaci sallar jam'i.
zama da ya gabata ma wani ya tambaya.
Tunda ka san yawanci wuraren mu ma kamar ma ya zama al'ada kawai mata ba sa zuwa sallar jam'i.
Wata zakiya ta yi tambaya.
Masallacin ma ba ma gurin mata da ake yin sallar jam'i.
Allah ga ta mana. ake keɓance musu daban.
Yawwa, Ko ba haka ba ne? Ba ma gurin mata kawai za ka ga cewa kawai shikenan in dai an ce sallar jam'i zai za ka ga kawai maza su ne suke zuwa sallar jami'i.
Maza ne sai yara.
To amma a nan shine za ka ga duk inda masallaci yake na mabiya makarantar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, musamman inda asalin gurin da ake yin yauwa, za ka ga cewa a masallaci din mafi karanci an ɗan ja labule cewa nan ɓangare ne na mata a cikin masallacin.
Markazin makaranta da, wurare.
Za a ga cewa kamar yadda maza suke yin sallar jam'i, su ma suna yin sallar jam'i kuma suna samun lada na wannan sallar jam'i din, kamar yadda shi ma wancan namiji zai samu wannan lada ta sallar jam'i.
Na'am ga
Yauwa, na'am. To sannan Malam Abdullahi, kaga yauwa, idan na ɗan ƙara ɗan komawa baya kaɗan, yauwa, cewa ita wannan sallah ɗin da mutum zai yi, idan kaga muka ce wannan da lokacin da ake bayyana sallah ɗin nan, sai muka ce to kaga yanzu to haka nan kuma a sallah raka'o'in farko ɗin nan liman ya ɗauke wa, yauwa, a can kuma sai aka ce a'a, amma idan baya jin sautin liman kwata-kwata a wancan hukuncin da na ɗauko, idan baya jin sautin liman kwata-kwata, baya jin sautin liman, a nan me zai?
Akramakallah.
Shi ne aka ce to a nan zai iya yin karatu.
To.
Baya jin ko da ɗan hamhama ɗin nan da ake cewa ɗan gungunin karatun liman, Kafin ce ni ko?
Harafi ɗaya.
Sannan ba yana jin wasu kalmomin ne bai gane wasu kalmomin ba, a'a, kwata-kwata baya jin komai. To a nan shine aka ce kaga da wannan sallar kamar da na faɗa, da sallar azahar da sallar la'asar, kafin ce ni ko, waɗannan waɗanda Yawwa, waɗannan ko sallar azahar da ta la'asar waɗanda karatun a ɓoye yake.
Bai jin komai.
So aka ce kawai wannan fatawa ta Sayyid Ali Khamenei shine ya ce bisa ihtiyadi na wajibi shine bai halatta ga mamu yayi karatu ba, kawai zai yi shiru ne.
Su waɗannan wanda ba a bayyana karatu kwata-kwata bai jin komai.
Yawwa, sallar azahar da la'asar su ne karatunsu a ɓoye ko?
Yayi shiru dai. Ƙwarai.
To su kuma in dai baka daman ba karatun ba a fili ake ba, balle ka ji.
Ba ji sosai.
To saboda haka a nan aka ce to fatawa ta Sayyid Ali Khamenei ya ce alal ahwat wujuban shine adamul jawaz, la yajuzu, mutum ba zai karanta Fatiha da sura ba. Kai ko da mutum yana tunanin cewa in bai yi karatun wani abu ba hankalinsa tunaninsa zai tafi wani guri, shine sai aka ce to a nan ya yi wani zikiri din. Shine kamar yadda na bada misali na ce ko da zai iya yin salatin annabi, zai iya yin istighfari a lokacin har zuwa liman ya yi kabbara za a tafi ruku'u. Ka gani ko? Amma shine wancan misalin da na bayar guda uku shine akan abin da ya shafi sallar a magariba da isha da asuba waɗanda karatunsu a fili ake. Na ba da misali guda uku, na ce ko dai ana ji ƙarara, ko kuma ana ji ba a ganewa, ko kuma ana ɗan fahimtar wani abu daga ciki, wani abu baya fahimta. A nan aka ce shi ma to a nan zai yi menene? Ba zai yi karatu ba. Shi ma bisa ihtiyadi na wajibi ba zai yi karatu ba, zai saurara. Amma idan baya ji kwata-kwata, to a nan aka ce to mustahabbi ne ma ya karanta Fatiha da sura a hankali.
A cikin wanda ake ɓoye karatu.
Yawwa, a cikin waɗanda ake bayyana karatu amma baya jin ko da sauti, ko da gungunin karatu baya ji.
Yana can nesa kenan. Ga ta wannan.
Yawwa.
To.
Na'am.
Wadda.
Ina jin maganan ta fito.
Ta fito mana.
Sallar da ake bayyana karatu, magariba da isha da asuba ko, shine muka faɗi wannan hukunce-hukunce. In baya ji kwata-kwata, ko gungunin karatun baya ji, shine aka ce to an so ya karanta Fatiha da sura ɗin. Amma a zahar da la'asar da ake yin su karatunsu a ɓoye, to shi kuma kwata-kwata bai halatta a gare shi ya yi karatun Fatiha da sura ba. In ma yana son ya samu wato nutsuwa ne, saboda rashin yin wani abun zai sa ya ɗauke masa hankali, to sai ya wani zikirin daban.
Wallahi.
Wannan kenan. To Malam Abdullahi, a taƙaice me muke so mu ce a nan in bi shaklin am?
Kula sai ce,
Shine a sallolin nan raka'a farko da ta biyu liman ya ɗauke wa mamu karatu. Shine kulasar wannan magana nake so.
Eh, na'am mana.
A sallolin nan biyar gaba ɗaya, in ka zo ka bi liman sallah, to ya ɗauke maka karatun waɗannan.
Sallah ta farko.
Saboda haka ma'ana raka'a ta farko da raka'a ta biyu liman ya ɗauke maka karatunsu.
To an tafi uku da ta huɗu.
Ko?
Eh.
Wannan kenan.
Ga wata mana.
Yauwa, saboda tambaya a raka'a ta uku da ta huɗu fa, ai ana at-tasbihatul arba'atu.
Ƙwarai.
Ko?
Sosai.
To shi a nan ma liman yana ɗaukewa? Aka ce a kawai wannan karatun raka'a ta farko da ta biyu, Fatiha da suran nan, shine limami yake ɗaukewa mamu. Amma banda haka komai na sallah, sauran zikirirrika na tsayuwa ne, na ruku'u ne, na sujjada ne, na waye, liman baya ɗauke maka komai.
To ga wata mana.
Da kanka za ka yi abinka. Wannan janibin kenan. Don haka shi yasa aka ce yanzu to mutumin da ya zo an yi raka'a farko, an gama raka'a farko, sai ya zo ya shiga jami'in sallah, ana cikin raka'a ta biyu, shi yana cikin raka'a ta ɗaya.
Eh, to.
Ko? Aka tafi tare da shi. Ko?
Aka shiga.
Aka shiga raka'a ta uku, shi kuma yana raka'a ta biyu kenan.
Aka zo aka zama Eh, ƙwarai.
Haka ne ko? To ya zai yi? Zai shiru liman yana tasbihohin nan, ko aka ce a nan zai yi yanzu shi raka'arsa ta biyu ce.
Gina. To.
Don haka a raka'arsa ta biyu a nan Tunda baya tare da liman lokacin da aka yi wannan, da yana cikin sallan ne, to sannan liman ya ɗauke masa.
Ta farko, Ya
Amma yanzu da ya zo an riga an yi guda ɗaya, yanzu shi ana raka'a ta biyu ne yana raka'a ta ɗaya, ana raka'a ta uku yana raka'a ta biyu. To a nan sai ya karanta Fatiha da sura ɗinsa kafin liman ya ruku'u.
Ahsantum malam.
Haka ne ko?
Yayi ahsan.
Yawwa, don haka kafin liman ya ruku'u, in ya gama karanta Fatiha da sura ɗin nan, sai liman ya ruku'u. Liman ai ba lalle ne zai jira shi ba, tunda watakila liman bai san da waye da waye ma a bayansa suka shigo suka yi abin nan ko.
Sosai.
To saboda haka a nan sai aka ce
Wato sai an ba shi karanta wake na kayan ya taho sallar.
Zai iya fuskantar matsala.
Allah gata malam.
Watakila in ya ci kafin, saboda limamin nan watakila yana da ɗan sauri ko watakila yana da ɗan sauri, kafin ya karanta Fatiha nan ya gama ya karanta sura, liman ya yi ruku'u.
Sosai. Sai ya yi ri'aya kenan. malam. Ya Allah.
Sai aka ce to a nan shi ma ɗayan abubuwa guda nawa ne? Ɗayan abubuwa guda uku.
A'a malam, kuma gashi lokacin tahiya hutu ya sake zagayowa.
To babu laifi, a je hutun sai mu
Gashi bayanan abin da yawa aka ce.
Mutuwa ta shiga kasuwa.
Allah gata malam, mana godiya sosai insha Allah.
To ba laifi insha
To masu kallo, sakamakon lokaci ya sake zagayowa na tafiya hutu, za mu tafi. Idan mun dawo insha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya magana. Ko dakace mu. To alhamdulillah, masu kallo, mun sake dawowa kuma bisa dukkan alamu insha Allah yanzu haka layi buɗe yake domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya yi magana. To insha Allah kafin mu tafi wajen malam akwai sanarwa da muke ɗauke da ita wanda za mu fara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A madadin wannan gidan TV muna isar da saƙo na ta'aziyya dangane da rasuwar Sheikh Malam Abubakar Musa, wato mai makaranta ta Nurul Huda wanda take a babban birnin Niamey, jamhuriyar Niger, wanda yake a zaune a unguwa Bani Fandu a ranar Talata kenan. Muna fatan Allah ta'ala ya ji kansa kuma ya gafarta masa. To akarmakalla, bari mu sake dawowa zuwa gare ku insha Allah domin cewa kafin mu samu masu kira kenan insha Allah. Ban san ko akwai abin nan ba, duk da yake akwai saƙonni nan da ya kamata a ce mun fara da su, da yake lokacin kun san gudu yake. Akwai tambayoyi da muka samu cewa dangane da masu kallo da suka turo. Tambaya na farko wanda muka samu daga wani bawan Allah yake cewa assalamu alaikum malam, barka ku da wannan lokaci. Malam, dan Allah ina neman ƙarin bayani nake so akan hukunci, wato akan mazi da kuma wadi da hukuncin su baki ɗaya insha Allah. Yake cewa wassalamu alaikum insha Allah.
To in yana magana Na'am, Na'am.
Wato a makaranta ta ahal mabiya Ahlul Bait kenan akramakallah.
Wala Allah sakamakon akwai wata wala Allah mazhabobin da suke ganin cewa kamar mazi ko najasa ne misali.
Eh, ƙwarai. Sosai ana samun haka.
Ko ba haka ba? Yawwa, to mu dai a fikihu na makarantar Ahlul Baiti a cikin waɗannan almaziyu da alwadiyu ɗin nan Yawwa, dukansu ba najasa ba ne.
To gata malam.
Mazi da wadi ɗin nan ba najasa ba ne.
To
Don haka mani kawai shine najasa.
To.
Yawwa, mani shine najasa.
Na'am.
Ma'ana idan ya fito daga jikin mutum na farko wanka ya kama shi. Haka nan in ya taɓa tufafi ko jiki sai an kawar da shi na farko sannan kuma a wanke wajen.
To ahsantum.
Wannan ta ɓangaren mani kenan. Abin da ya shafi kuma mazi wanda shi kuma ban sani ba tambayar ko yana nufin menene mazi, menene mani, menene haka yake tambaya ko hukuncinsu. In hukuncinsu yau, in hukuncinsu yake tambaya, to shi mani kawai shine najasa.
Hukuncinsu yake tambaya, gata Na'am.
Kamar yadda na faɗa, in ya fito wa mutum to wanka ya kama shi, wankan janaba.
Sannan kuma idan ya taɓa jikinsa ko tufafi, to na farko zawalu ainin najasa. Ita najasan shi ɗin sai an cire shi, an tsaftace tufafi da shi, sannan a wanke wajen.
Ɗaya kenan.
Haka ne ko?
Ahsant. Na'am.
Yawwa, wannan kenan.
Ahsant malam.
Amma sauran mazi in ya fito wa mutum ya taɓa tufafinsa, na farko fitowarsa baya karya alwala, kuma baya sanya wani abu, la wanka, baya sanya wanka, baya sa alwala ta karye.
To.
Sannan in ya taɓa jikinka ko ya taɓa tufafinka ba najasa ba ne, bai wajaba gare ka ka wanke ba don ka yi sallah ko wani abu.
Ahsant malam.
Allahumma sai dai a babi na tsafta, kana so ka tsaftace jikinka kuma ka ga wannan wani abu ne daban.
Eh. To ahsant malam.
Yawwa.
Malam, muna godiya. To sai tambaya ta gaba wanda ta fito shi ma daga wani bawan Allah. Yake cewa akarmakalla, ya matsayin yin fitsari a tsaye yayin arwalla?
To, shi ma ita wannan ƙadiyya ɗin a yin fitsari a tsaye, a nan akwai mas'ala guda biyu da ya kamata mu kalla.
To ga wata malam.
Na'am, sakamakon akwai waɗanda suke ganin kaman janibin har wal iyazu billahi suna jinginawa fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa wai ya yi fitsari a tsaye, wal iyazu billah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda mu kuma a gurinmu jumlatan wa tafsilan muna ba mu yadda da wannan magana ba.
Eh.
Matsayi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zarce wannan, cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba zai aikata wannan aiki ba a sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Eh.
Wannan kenan.
Na'am.
Yanzu kuma a fiƙihunce me hukuncin yin fitsari a tsaye? Malamai suka ce, shi sa na raba ƙadiyyar guda biyu.
Eh, na'am ga wata malam.
Muna magana sha'aniya, wani abin zaka ga fa halal ne, amma bai dace da sha'anin wani ba.
Eh. Eh, ƙwarai.
Haka ne ko?
Sosai.
Misali a da da ake karɓan hadisi ko taƙila cin abinci a hanya ba haramun ba ne, ba bai haramta ga mutum ya ci abinci a hanya ba, yana tafiya ba.
Musamman.
Amma su kuma a sannan suna ganin ci a bai dace da mutuncin mutumin da za a karɓi hadisi ba. Wasu har sai su ƙi karɓa hadisinsa ba don yana maƙaryaci ba, wala Allah saboda wannan al'amarin bai dace da mutuncinsa ba.
Na'am.
Haka ne ko?
Ƙwarai sosai.
To kaga ashe kenan akwai abin da zai iya zama halal amma watakila bai dace da mutuncin wani ba saboda shaksiyarsa.
Wallah, eh, ƙwarai sosai.
Ko watakila irina irin ka wata in mutum yana tafiya yana cin wani abu, watakila ba lallai mutane su damu, amma idan ga wani babban mutum, wani babban malami, haka ne ko?
Musamman. Amma wannan ga wata malam. Ƙwarai.
Su gan shi yana haka, watakila hakan a gan shi a hanya kai sai a ga kaman bai dace, duk da ba haramun ba ne.
Musamman ace limami ko eh na unguwa. Eh. Gafata malam.
To wannan shine cewa yin a ce ma'aiki wal iyadu billahi a ce ya yi fitsari a tsaye, to ko limamin garinku ba mutuncinsa ba ne.
Eh. Eh. Gaskiya.
Ballantana a kai ga fiyayyen halitta annabin rahama wanda Allah ta'ala ya ce masa wa innaka la'ala khuluqin azim.
La hawla wala shugaban annabawa baki inna Allah gafata malam. Ƙwarai.
Kai kana kan ɗabi'u masu girma.
Ya Allah, addabani rabbi ya Allah.
Ko wa kana fadlullahi alaika azima.
Azima.
Komai na annabi babba ne, komai na annabi mai girma ne, ya wuce nan.
Ƙwarai. Sosai. Ya Allah. Ƙwarai.
Amma a babi na hukunci kuma malamai suka ce makaruhi ne mutum babu ya yi fitsari a tsaye, babu wata mushkila, ba wata larura. Haka nan kawai sai ka ga dama carar a tsaye mutum ya kama fitsari, to wannan abin makaruhi ne, ba a so ya haka. Na'am.
Ahsanta malam.
Na'am.
Muna godiya. To akarmakalla, sai wannan mai tambaya na gaba yake cewa malam, tambaya ce nake da ita. Ina aiki a wani gari ne wanda duk bayan kwana 10 zuwa 12 nake zuwa na dawo. To shi ne nake son sanin shin zan riƙa yin ƙasaru ne a sallah ko kuma cikawa zan yi? Kun ji tambayar shi wannan bawan Allah.
To shi kaga akwai wannan dai fatawa cewa duk mutumin da yake tafiya a duk cikin kwana 10 alal aƙalli zai yi tafiya sau ɗaya.
To. Na'am.
Ko? To duk cikin kwana 10 zai yi tafiya sau ɗaya, to yanzu ya zama kathiru safar. Idan tafiyar tasa tafiya ce ta nema.
To.
To da haka kamar yadda yake magana aiki ɗin nan, duk dai cikin kwana 10 za a yi tafiyar nan sau ɗaya mafi ƙaranci, to shi kenan ya zama yana da hukuncin mai yawan tafiya.
Na'am.
Don haka zai cika sallah kuma zai yi azumi idan watan Ramadan ne.
Na'am.
Na'am.
To akarmakallah, sai wannan mai saƙo na gaba yake cewa, duk da yake shi saƙo ne kuma dai tambaya ce.
Na'am.
Yego yake wanda ya fito mana daga Mamman Sakina daga tarayyar Nijeriya. Take cewa, "Assalamu alaikum, don Allah ina tambaya ne ko kun canza frequency ne, domin yanzu da bana ganin wannan tasha kallon ku kenan." To ita tambaya ce take kenan.
Lallai kam daga cikin matsalolin da ake ta fuskanta kenan.
Na'am.
Mutane kullum suna kulluwa akai akai ne an samu can baya an canza yake da matsala.
An canza.
Sai kuma kaga yanzu aka ƙara canza wani kusan ina zaton ko wata ɗaya ba a yi ba da ainihin rufe ma ɗaya tsohon da fara amfani da sabo.
Na'am.
To ala ayyi halin da sai a isar da maganan ka gani ya zamanto cewa an samu Yauwa.
To muna fatan suna jin maza a ci gaba da haƙuri kenan. Insha Allah kafin a samu a ciwo ita matsala kenan insha Allah. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa. To akarmakallah, za mu tafi tambaya ta gaba wanda ta fito mana daga wani bawan Allah. Tambayar shi ko kuma in ce abin da ya fara da shi shine cewa, "Barkanku da wannan lokaci ya Sheikh, ya ibada. Tambaya ta ita ce, akwai gashi a kaina idan na shafa kan wasu ƙananan gashi na manne a hannuna da na dama. Na zan yi shafar ne ko kuma yaya?" Kun fahimci tambayar ta kenan
Kaman yawan gashin nasa ya zai shafa shine tambayar tasa?
Eh.
Ko
Ake ma'ana akwai wasu ƙananan abin nan gashi kenan a
da za su manne a hannunsa?
Yauwa, eh.
Yana son ya ce za su hana kenan ya zamanto shafarsa ta yi inganci. Ala ayyi halin.
Yauwa, eh, ci gaba da shafar ko ya zai yi?
Idan yana nufin cewa shi almuhimmu shine idan da wannan danshi a hannunsa wanda bayan ya gama wanke hannuwa ko wannan danshi ɗin in ya shafi ƙafa, ya shafi kansa, yana nufin cewa gashi zai ɗan manne masa, shin ya zai shafi ƙafafuwa ne ko menene? Ala ayyi halin tambayar bata fito fili ba, amma idan yana nufin haka ne, to wannan danshi in dai ba kuma gashin gaba ɗaya ya rufe hannunsa ba, ya zama na hannun ba zai shafi muƙaddara da ya shafo kai misali gashi ne ya taso kamar wani abu ya rufe hannunsa, to kaga wannan sai a ce hannu bai amma in dai dan wala Allah dan wani silin gashi ya matse da ya makale da sauransu, kaga wannan ai ba matsala, ba zai hana shi shafa ba.
Wani gashi ya lallaɓe ga hannu. Na'am.
Yawwa, na'am.
To akarmakallah, sai jiya da aka gabatar da wani shiri nan wannan ake gabatarwa wato
Na'am.
na ranar Laraba kenan mai suna Magada Annaba.
Na'am.
To wani bawan Allah wanda ake kira da Malam Aminu ya turo da ko ya kira ya yi wata tambaya cewa akan shafa.
Na'am. Na'am.
Shin ya ake ita shafar ƙafa kenan wurin arwala, ko akwai wasu sharuɗa da aka gindaya ko ya abin yake?
Shi sharaɗin yanda yake shine idan mutum yana alwala, lokacin da ya wanke fuskarsa ko sai ya zuba ruwa, tunda zai amfani da hannun hagu ne wajen wanke hannun dama, abinda Bahaushe yake cewa wai cuɗanni in cuɗe ka ne.
Na'am. To ga
Ko ba haka ba? Hagu ya dama ta hagu ya wanke dama, dama ta wanke hagu.
Wato hagu ya wanke dama. To na'am.
Kaga ai zai amfani da ruwa ne ko ya wanke hannun dama.
Na'am.
To in ya wanke hannun dama da hannun hagu, hakan nan zai rama wa hannun hagu ko zai amfani da hannun dama sai ya wanke hannun hagu.
Na'am.
To a nan idan ka gama wanke Idan ka gama wanke hannun hagu, to shine sai aka ce ba za ka ƙara taɓa ruwa ba.
Wato babu taurin keke ne. Cuɗa ni in cuɗa ka, na'am.
Wannan danshin da ka gama wanke hannun hagun nan, to sai ka sa hannun dama sai ka shafi ƙafa, farawa daga 'yan yatsu zuwa ainihin gaɓan nan.
Na'am, ga
Kan gaba ko? Haka nan ƙafar hagu ita ma sai ka sa hannun hagu ka shafe ta kamar yadda ka yi wa ƙafar dama.
Na'am.
Ala ayyi halin a taƙaice dai haka ne za a yi ita wannan shafa.
To.
Na'am.
Sannan.
Na'am.
To muna fatan kenan wannan shi bawan Allah Malam Aminu ya ji wannan tambaya mun gabatar da zuwa ga malam.
Inda akwai kuma wani sauran ƙarin bayani, muna fatan yana kusa sai kafin wannan shiri ya ƙare sai ya zama ya kira ya ƙara bayani kenan insha Allah.
Saboda haka ƙari akan wannan, wala Allah yana so idan na farko dole ne daman shi abin da za ka shafa kamar kai da kuma abin da ya shafi kafa dole ne su zama a bushe lokacin da za a shafe su.
Aha, na'am ga.
Ma'ana lokacin da kake wanke fuska da hannu, wataƙila ruwa ya ɗan faffallatsa a kan kafa, sai aka ce to ka goge, ka goge. Misali za ka iya amfani da ka dai goge danshin ita wannan kafa ɗin kafin ka shafe ta.
Na'am ga ta
In ya zama na babu danshi a cikinta sai ka yi shafa.
Ahsantum malam.
Yawwa.
To ba laifi malam. Malam, muna godiya sosai. To akarmakalla, da yake lokacin yana ta gudu, ga wata tambaya ɗin ne ko in ce wasu tambayoyi wanda ya fito daga wani bawan Allah inda yake cewa shin gafarta malam, ana iya wanke tufafi da fitsari ya same su da sabulu kafin a wanke da ruwa kenan?
To shi almuhimmu ita wanki na tsarkakewa ɗin nan kaga sai an sa ruwa.
To.
Haka ne ko?
Na'am.
To idan da farko ne aka fara sa sabulu aka wanke kayan da sabulu ko sai daga baya kuma aka zo aka samu ruwa mutlak, tsarkakakken ruwa aka sa aka wanke da nufin wanke tsarkin wancan, to kaga hakan yayi.
Eh kenan.
Amma da farko ne kafin a wanke da sabulun aka fara sa ruwa mutlak aka wanke ruwa aka wanke bayan an wanke da sabulu.
Na'am malam.
Na'am.
Malam afwan, ana mana ishara akwai wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An wuni lafiya ya
Barkanmu da wannan lokaci, da wa muke tare?
Ina magana da Aminu Kafinta wanda ya biya.
To Malam Aminu Kafinta, muna maka maraba da shigowa cikin wannan fili. Bismillah.
Ya ce ba.
Aha.
Malam
To.
Ya Allah, magana tana ɗan daddatsewa.
Ma ke kamar yadda malam ya ce daga ya kafa a kamun a shafo. Misali za a iya shafa ruwa duk da yawan wani ruwan ko ina a shafa ke yi ko kwaɗe kawai ake buƙata? Wannan ita ce samu abin da muke so.
La, fahimtar tambayar ba mu fahimce ta ba, Malam Aminu.
Ko zai ƙara maimaita?
Da yake sautin yana ɗan kakkatsewa haka.
Ya Allah. To akarmakalla, ni abin da na fahimta kamar yana nufin cewa da hannu duk ɗaya za a aiki abin nan shafar kenan ko kuma.
Wato idan haka ne da yake ba mu
Eh, muna fatan Malam Aminu kuma tunda yana nan zai ƙara kira, zai ƙara abin ya zama insha Allah magana ta ƙara fitowa sosai insha Allah. To akarmakalla, bari mu tafi tambaya na gaba kenan go.
To idan haka ne abin, idan maganan da ka faɗa ɗin wala Allah haka yake nufi. To ana nufin za ka shafi a tashin farko dai za ka shafi ƙafar dama da hannun dama, sai kuma ka shafi ƙafar hagu da hannun hagu, shi kenan.
Idan haka yake nufi, eh. To ahsantum malam.
Wasalam.
To babu laifi.
Ko ba haka ba?
Muna fatan haka ne to.
Yawwa, in dai haka ne tambaya ɗin.
Insha Allah.
Na'am.
Eh, waya ɗin da yake wurin yana ɗan katse, ana ɗan matsala.
Eh, akwai network ɗin.
Amma muna fatan ɗin ne kafin dai mu ƙarƙare shirin zai sake kira ya ƙara bayani insha Allah. To akarmakalla, mun zo magana akan abin da zama da me ake cewa. Eh, kun ɗan taɓo ɓangaren wato magana akan limanci.
Na'am.
To wani bawan Allah yake cewa limami ne bai iya karatun sallah ba kenan ko kuma cewa yana canza haruffa. To ya abin yake? Hukuncin yake?
To kaga za mu zo akan hukunce-hukuncen nan daga cikin shi limami, sharaɗin limami ya zama zai iya yin sallan nan mai kyau.
To.
Daga cikin yin sallah mai kyau akwai abin da ya shafi karatu.
Na'am malam afwan, akwai wani malami to da alama wayarsa ta yanke.
Na'am.
To insha Allah malam kuna iya ci gaba da bayani.
Ka gani daga cikin yin sallah mai kyau kaga akwai karatu.
Na'am. To.
Domin karatun sallah yana daga cikin abubuwa na wajibi a sallah.
To.
Idan mutum ya zo ya zamanto bai iya karatun sallah ba, hatta a ɓangaren sunna, sunnatan wa shi'atan sun ce wanda yake bai iya karatun sallah ba in ya zama uzuri shi a kan kansa, to amma wasu kuma bai zama uzuri su bi shi sallah ba.
Haka ne ko?
Ƙwarai.
Yauwa, idan shi akan kansa uzuri ne yanzu bai iya karatun sallah ba, To ba buƙatar kuma ya zo ya shige gaba wasu su bi shi sallah.
Ya tabbata, eh. To ga da mana ya za a sanar da shi kenan?
Yauwa, don haka daga cikin ainihin mutum aka ce idan kaga mutum yana sallah, sai ya zamanto sallan nan yana yin kuskure a ciki. To anan a fatawa ta Sayyid Ali Khamenei sai ya ce kuskuren nan ɗayan biyu ne. Abu na farko, idan ya zama yana yin kuskuren nan amma kuskuren nan ba abu ne wanda yake ɓata sallah ba.
Ɗaya kenan.
To ana aka ce ba wajibi ba ne sai ka nusar da shi. Amma idan kuskuren da yake kuskure ne da yake ɓata sallah, sai aka ce to a nan akwai wazifa ta ta'limul jahil.
Na'am malam, afwan, akwai wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam Amin ne.
Eh, afwan, Malam Aminu kafin.
To bismillah, muna jin ka yanzu raɗaɗa.
Yawa, abinda nake nufi.
Na'am.
Malam yace in an sa daga yatsun hannu za a jawo. Misali ja ɗaya kenan. Za a iya kuma jan gefe da gefe duk da hannu ɗayan yadda za a yafe kafar ta zama ko ina kamar an wanke misali. Ko kuwa ɗayan ake buƙata.
Na ba wajibi ba ne. Abin da ake nufi shine cewa idan ka sa, wato misali yatsun, wato ka fara daga yatsun kafa kenan kai haka, to ba wai wajibi ba ne lalle sai ka shafo haka aga kamar tamkar an wanke ba, ba haka ake nufi ba. A'a, shafa an ka shafa, wataƙila kana shafa shatin yatsunka kawai za su fito akai da ka shafa, shikenan. Ina fatan amsar ta fito, Malam Aminu, in kana jina. Na'am.
Allah ya saka.
To ilahi insha Allah.
Muna godiya. Na'am, ga ta wani.
Na'am. Yawwa.
Kuna bayani akan wannan liman.
Yawwa, to abin da nake faɗa shine cewa shi limamin nan idan har bai iya karatun sallah ba, lokaci ya ƙure ne?
Da alama kuma ana cewa lokaci yayi halin sa gata.
Na'am. To ala ayi halin, limami, abin da nake faɗa, na so na karanto fatawar wasu mazhabobi akan limamin da bai iya karatu bai iya karatun sallah ba.
minti ɗaya
Saboda haka ala ayi halin, daga cikin sharuɗan da aka faɗa shine limamin nan ya zamanto ya iya karatu na sallah.
Ba laihi.
Ya iya yi, to zai sallar ingantacciya.
Ba laihi.
In ya zamanto bai iya karatun sallah ba, to shi na farko wajibi ne a gare shi ya koyi karatun sallah.
Da
Ya koya bai iya ba, to menene? To kaga shi yanzu in uzuri ne a kansa ya karanta da yadda ya iya, to kai kuma ba uzurin ka bi shi sallah.
To na'am.
Haka ne ko?
Ba laihi.
Yau ba uzurin ka bi shi sallah.
Kuma ba shi ya dage ba kenan sai ya yi Akan
Yauwa, kuma maganar da na fara ɗazu aka ɗan tsaye da ni shine na cewa idan mutum kai magana akan cewa to yanzu ya za a yi da shi, idan ya zamanto mutumin nan yana karanta karatun sallan nan ba daidai ba, kuma ingancin sallah ya ɗora a karatun sallah, ko to kaga za a iya sanar da shi, amma ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana.
sanar da shi.
Ba kawai a je a tinkare shi, a kai kaza ka kaza, kai baka iya karatu ba, kaga shi yaƙi faɗa za a yi, ba wannan ba.
To wato a same shi kenan a zaure. Ko a yi riƙa kamfen abin a yaɗa cikin mutane.
A'a, hanyoyi za a bi a duba a ga ta wace hanya ya kamata a shiga a fahimtar da shi.
Cikin hikima. yadda zai To ba laihi malam.
Yawwa.
Malam, muna godiya sosai.
Na'am.
Malam, sai wannan yake cewa mace ce take makwabciyar masallaci. To tana iya bin liman daga nan cikin gida kenan, ta yi akwai sifika tana kai mata sauti.
Za mu yi bayani a nan gaba.
To, kuma gashi lokacin.
Akwai sharaɗi na ittisali. Dole ne in sahun ne ya kai sahun sallah ta baya, ta bayan liman, ya taho, ya taho, ya taho har ya kai muƙaddara har ya zo inda take, to wannan ta bi sallah shikenan.
Goshin gida. Gaf,
Amma ana wani masallaci can, ke kina gida ko kina jiyo sautin da sifika ko ba sifika ke jam'i, wannan sallan jam'i ba ta yi ba.
Ahsant.
Dole sai da akwai ittisali, saduwa na sahu.
Na'am, ahsantum.
Yawwa, insha Allah.
Malam, muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi.
Insha Allah.
Ina ganin za mu naɗe tabarmar shirin kenan.
To babu.
Muna godiya sosai insha Allah.
Insha Allah.
To masu kallo, anan za mu dasa aya dangane da wannan shiri ko wannan fili da aka fidda mu daidai wannan lokaci. Saboda haka muna fatan abin da muka faɗi daidai Allah ta'ala ya karɓa mana, abin da muka yi kuskure muna fatan Allah ya shafe shi daga cikin zukatanku da mu da baki ɗaya ya yafe mana. A madadin ni da na gabatar, Abdullahi Yusuf, da kuma shi babban baƙonmu, muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.